Amfanin ganyen mangwaro ga lafiyar jikin ɗan adam? Na ɗaya, ganyen mangwaro na warkar da cutar suga, wato diabetes. Idan aka shanya ganyen mangwaro ya bushe, za a jiƙa ruwan a rinƙa sha. Na biyu, ganyen mangwaro na warkar da cutar hawan jini. Idan aka dafa shi, za a riƙa sha kamar shayi, za a dace. Na uku, shan ruwan ganyen mangwaron da aka jiƙa yana warkar da cutar ƙoda. Na huɗu, ganyen mangwaro na warkar da matsalar hana numfashi. Idan aka jiƙa ganyen mangwaro aka haɗa da zuma, yana warkar da mura da asma. Na biyar, ganyen mangwaro na warkar da atini. Idan aka jiƙa ruwan ana sha, za a warke ga masu fama da atini. Na shida, ga masu fama da cutar shaƙuwa. Ganyen mangwaro na warkar da shaƙuwa idan mai shaƙuwa ya shaƙi hayaƙin. Na bakwai, masu fama da rashin natsuwa. Idan ana shan ruwan mangwaro, za a samu natsuwa. Na takwas, ga masu fama da ciwon ciki. Idan suna amfani da ganyen mangwaro, ruwan ganyen mangwaro kafin a ci abinci, za a dace. Na tara, ganyen mangwaro na warkar da ciwon kunne. Ga masu fama da matsalar kunne, idan aka ɗiga ruwan ganyen mangwaro a kunnen da ake da matsala, za a dace. Na 10, ganyen mangwaro na warkar da ƙuna. Idan aka ɗiba tokan ganyen mangwaro aka shafa a wurin da aka samu rauni ko ƙuna, za a dace. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Dimokuraɗiyya don samun shirinmu na Ko Kun San, tare da ni Jamila S. Aliyu.